أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a karatunmu na mako-mako, karatu na littafin babban malami Imamu Zahabi, littafi mai suna Kitabul Kaba'ir, inda a sati da ya gabata muka tsaya akan kabira ta 12. Yau za mu tashi akan kabira ta 13, wadda take magana akan aklu malil yatim wa zulmihi, inda yau insha Allah ta'ala za mu yi darasi na 23 a cikin wannan littafi. Malin ke cewa alkabiratu thalithata ashar aklu malil yatimi wa zulmihi, cin dukiyan maraye da kuma zalunta shi. Yana daga cikin babban laihi. 23 ko? Hudu na darasi na 24. Yana daga cikin babban zunubi, kabira wadda take gadar ma da mutum shiga wuta, shine mutum ya ci dukiya ta marayi. Wa ake ce ma marayi? Da farko, kafin mu shiga bayani akan dukiyar shi da abubuwan da suka hau kan mutum wanda Allah ɗora mashi yauni na ɗaukan yaunin marayi a ƙarƙashin shi. Da farko, abin da ake ce ma marayi shine wanda baban shi ya rasu, shine wanda baban shi ya rasu. Wanda ma'aihiyar shi ta rasu ba a kilga shi daga cikin marayu. Hikima anan shine ma'aihi shi aka ɗora ma yaunin ɗaukan ɗawainiya, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, inda mutum zai zauna, duka ma'aihi aka ɗora ma wannan yauni. A duk lokacin da ma'aihi baya nan, to wanda zai ɗauki wannan yauni baya nan. Kenan marayi rayuwar shi za ta shiga cikin wani yanayi wanda na rashin daɗi ne, wanda kuma mu ma shaidu ne akan haka. Mu ma mun sha ganin marayu waɗanda bayan rasuwar ma'aihansu sun shiga wani yanayi wanda sai Allah kawai, babu daɗi rayuwa ga ta ga kamarta. To wa'annan wanda ya samu kanshi a wannan hali shi ake ce ma marayi. Amma wanda ma'aihiyar shi da ranta, baban shi da ran shi, don saboda talauci ba a kilga shi cikin marayu ba. Wanda ma'aihiyar shi ta rasu ba a kilga shi cikin marayu ba, sai wanda baban shi ya rasu. Amma a cikin dabbobi, akuya, tumkiya, rago da sauransu, wa'annan ma'aihiyarsu ce in ta rasu ake kiran ɗaya daga cikinsu marayi. Amma tsuntsaye su kuma idan uba da uwa ta tsuntsu ta rasu, a lokacin ake ilga shi cikin marayu. Amma a cikin mutane ana ilga wanda baban shi ya rasu a matsayin marayi. Shi kuma marayi shine wanda yana ƙarami har zuwa lokacin da ya balaga. Daga ya balaga ya huta daga cikin layin marayu. Yanzu ba zai yiwu ba baban mutum kawai ana zamani mutum kakan shi ya rasu sai ce ai baba ya zama marayi. Yayu kaga uban shi ma ya zama uban kanshi da ɗiyan shi, shi ma magidanci ne a karan kanshi. Kenan babu ta yadda za a yi dan baban shi ya rasu a ilga shi a cikin marayu. In haka ne marayun yawa za su ai kowa ma hai zafir ya ce shi marayi ne. Kenan to shi marayi shine wanda bai balaga ba. Shi kuma alamu na balaga su ne alamu sanannu. Da farko akwai mafarki ga mace, kuma akwai idan ta fara jini. To daga sun fara wannan, sun ga wannan alamu, babu magana ta cewa su yanzu marayu ne, sun muta daga cikin layi na marayu. To shi maraye addinin musulunci ya ba shi kariya sosai, har ya kai inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wanda suke cin dukiya ta marayu da zalunci, to su sani cewa suna cin wuta balbal ne a cikin cikinsu, Kuma hallau wutar jahannama ta sa'ira tana jiransu. Haka Allah ke cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda. Kada ku kusanci dukiya ta marayu sai da kyautatawa, hatta yabluga ashudda, har sai sun san me suke yi. To Allah subhanahu wataala ya tsara komi. Idan Allah ɗora maka yaunin ɗaukan marayu, uwa ce ke, ɗan uwan mamaci ne yana da marayu, sai aka ɗora maka yaunin ka ɗauki yauninsu da dukiyarsu, to ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka kiyaye haƙƙinsu. Doka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ka kiyaye wannan dukiya. In ma ta kama ka ci, to ka san irin cin da za ka yi, ya kasance za ka ci wannan dukiya ne da kyautatawa. Yadda ba za ka yi almubazaranci da dukiyarka ba, to kada ka yi almubazaranci da dukiya ta marayu. Za ka ci ne da kyautatawa, abinci, abin sha, bakin gwargwado. Kada ka wuce iyaka, ka ringa ɗaukan manyan shaddodi kana ɗinkawa da dukiya ta marayu, ka ringa hawa manyan motoci, ka shiga gine-ginen gida wanda ba na marayu ba naka. To da ka shiga wannan, ka shiga layin mai cin dukiya ta marayu. Sai ka kiyaye cewa wuta ce kake ci balbal. Bayan hakan, idan ya kasance kana kula da marayi, aka ɗauko dukiya aka baka tashi, to lokacin da ka amshi wannan dukiya ka kashe du cewa ga adadin dukiyar da na amsa. A lokacin da za ka maida musu kayansu, wannan shaidun in suna da rai ka kira su, idan ba sa nan ka kira wasu da shaidar cewa a rubuce cewa lokacin da na amshi wannan dukiya ta su ga yadda take, kuma ga ta na maido ta. Akwai wani bawan Allah a garin nan ya yi abin ayaba, an ba shi dukiya ta marayu, da ya tashi sai ya sayi kare da wannan dukiya. Yana sayan karen wannan, bayan shekaru zuwa 10, wannan kare ya kai matakin da kowa sai da mamaki. A misali a ce ya amshi jika 500 ne, lokacin da zai mayar da wannan, lokacin da ya ce ga dukiyarku, ga karen da aka sayar da dukiyarku, da aka sai da shi sai da ya kai wajen miliyan 10. Yanzu kaga wannan hakika ya kiyaye wannan dukiya kuma ya riƙe amana, kuma da ya tashi ba su sai ba su dukiyarsu baki ɗaya. To haka ake so. Kada a baka jika 500 ka sai kare, lokacin da ya kai miliyan 10 ka sai da shi miliyan 10 ka ce ga jika 500 in ku, a'a, dukiyarsu ce, ka maido musu kayansu. Kada ka kuskura duk abin da za a yi ka ci dukiyar marayu ta hanyar zalunci. Wannan kashedi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wuta balbalce ake ci. Bayan haka nan Allah subhanahu wa ta'ala a hadisi kudusi, manzala sallallahu yake cewa duk wanda ya zalunci marayi sai ya kuka, Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mala'iku, wane ne ya sanya wannan bawa nawa wanda na sa ma'aihin shi a ƙarƙashin ƙasa, wane ne sa shi kuka? A nan mala'ika Jibril sai su bayyana ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa wane ne. Ai ka san idan ka sa marayi kuka, Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaya wa ya sa shi kuka, ai ka san ba yabanka ba ne zai ka rubuta ka aje, kai ma sai ka yi kuka, sai ka yi kuka. Ka kiyaye haƙƙi, in dai haƙƙi ne na marayi. Haƙƙi na kowa abin kiyayewa ne, amma mafi girman haƙƙi wanda ya kamata kai takalantsa a kan shi shine haƙƙi na marayi. A nan Allah subhanahu wataala sai ce ma mala'ika Jibril, a diba a gani duk wanda ya sa wannan marayi ya yi shiru, ya kyautata mashi, ya sanya shi a jikin shi, ni kuma zan yarda da shi, kuma zan kyautata mai a rayuwar shi. Shi yasa idan kana neman albarka a rayuwa, iya daga cikin abin da za ka roƙi Allah da shi ka yi tawassuli shi ne ka samu wani marayi, komun kaɗan ɗin abin da gare ka, ka yi ƙoƙari ka kyautata mashi. Wallahi wannan mas'ala ta kyautata ma marayu, wa'an Laraba da suke garin Khalij su sun fahimci wannan. Shi yasa wani lokaci idan ka kalli rayuwarsu sai ga rayuwa ce kamar suna gidan aljanna, saboda sun tsinkayo a cikin ayoyi da hadisai Cewa albarkar ta rayuwa da jin daɗin rayuwa da zaman lahiya na rayuwa, ga wasu abubuwa da ake yi a samu wannan. Gina masallatai ne, rijiya ne, kyautata ma marashi ne, kyautata ma marayu ne, ɗaukan yauninsu ne, wannan aikin kenan. Akwai wanda zai ɗauki wani marayi bai taɓa ganin shi ba, bakin shi da shi ya gan shi a hoto, a lokacin da zai a ƙaddama mai abin da ya bashi, baka san ba waye, kawai zai aiko ce a bashi. Ba a yi ba wata 2 ina gani wasu suka aiko irin wannan, ya biyo ta hannunmu muka je muka ba su. Kawai abin da yake so a samu marayi a saya mai kaya kwamfile biyu, a saya mai sakta ekwal kurum a bashi, shi kaɗai yake so. Wani kuma ya ce shi abin da yake so kawai a siyo shinhuɗa da bargo da matashin kai da dara kawai a je a bashi. Wani kuma kawai in dai marayi ne suka ce a bashi, ba sun ce ba wani ko wani, ba san ba kowaye, kawai a nemi marayi a bashi. Wani kuma ya ce idan aka sami yaro misali wanda bai da ƙarhi, an aihe shi babu nonon da za a bashi isasshe, a samu a sai madara a bashi. Wani ya ce a samu masallaci babu tabarma, a je a shimfiɗa tabarma. Wani ya ce a samu wani wuri inda mutane suke taruwa suna da matsala ta ruwan sha, a samu wani bututu babba a saya a je a ajiye musu su ringa cika suna shan ruwa. Haka kuma suke ta yi. Wani ya ce a je a gina masallaci, wani ya ce a je a gina rijiya. Menene suka fahimta? Sun ka fahimci cewa albarkar ta rayuwa tana nan wajen. Shi sa ga rayuwarsu kamar suna gidan aljanna. Kaga gidajensu, kaga su kansu rayuwarsu, kaga me yake da suna ekol ekol ɗinsu. Babu zancen ka ce wannan filibe ce wannan a'a, ta kowace mai kyau ce, abinci mai kyau, rayuwarsu hankalinsu kwance, ga addini. Me yasa wannan ƙananan abubuwan da suke ƙoƙarin su yi ko da yaushe iya daga cikin albarkar da suke samu ta rayuwarsu? Mu ma muna iya yi. Nawa ke da kwai marayu a kusa da mu, wanda wannan mun san marayi ne, idan mun ɗauki kwamfile guda muka saya mishi lokacin rantire zai amfane shi kamar yadda ɗan kowa ya fito, shi ma ya fito da kaya masu kyau. Jika 5 ka saya ka bashi, ba wanda ya san kai sai Allah. Ka yi tawassuli da wannan aikin ka sha mamaki, Allah zai ma albarka ba alƙarama ba. Kada ka ɗauka sai abu da yawa, ko a ƙosho ka je ka sai kaya ka bashi jikka jikka 2, alkhairi ne ba ɗan ƙarami ba. Kan mu ɗauka sai mai kuɗi sai mai hali, a mu ma muna iya yi ɗan kaɗan inda gare mu. Kada mu sha makance ma kanmu da kanmu alkhairi gashi nan kuma a tare da mu. Sai wani ya tsallako daga wani wuri, kuma shi wanda ya tsallakon wai aljanna yake nema, ko mu ma mu ringa cewa Allah ba mu gidan aljanna, alhali abin muna iya yi. Don haka idan muka ga marayi, mu yi ƙoƙari bakin iyayen mu yi abin da za mu iya yi. Kuma in za ka yi, ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya ce ka yi sadaka hannunka na hagun ma bai san ba ka hannun dama abin da ya ba da. Ka yi irin wannan sadaka, wani ma bai san ba ka yi, ka sa wani ma ya je ya kai, tsakaninka da shi ne kawai, ke faɗi sunanka, ke ce daga wani ne, kawai gashi an ce a ba kawai ta shi. Mu yi ƙoƙari mu rin kwatanta irin wannan, akwai alkhairi da yawa. Za mu karanta hadisai da yawa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin irin albarkar da ake samu a wajen kyautata ma marayu. Sai ma ka mana hadisi ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fil mi'raj. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ya tahi mi'raj, lokacin da Allah subhanahu wataala ya sama da shi, fa idha ana bi rijalin, ya ce sai ga ni ga wasu mutane, ya ce wukila bihim rijalun yafukkuna lihahum wa akharuna yaju'una bis-sukhuri min an-nari fayaqdhifunaha bi afwahihim wa takhruju min adbarihim. Yace wannan mutanen da na gani an sanya wasu sun zo suna riƙe da lihahum, suna riƙe da me da suna bakunansu, wasu kuma he su zo da wani duwatsu, da wasu duwatsuna na wuta suna tuttura musu a cikin bakinsu. Wannan garwashin da suke tura musu ko kuma wannan duwatsunan na wuta da suke tura musu a baki yana fitowa daga addubarsu.
Faƙultu ya Jibril, man haula? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Jibril, su waye wa'annan? Bi ma'ana wani hali, wani aiki suka aikata aka kama su da irin wannan lahin? Sai mala'ika Jibril yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Yace ya Rasulullah, wa'annan da kake gani su ne masu cin dukiyar marayu da zalunci, to ba abin da suke ci a cikin cikinsu illa wuta. Wasu ya salauna sa'ira, kuma a kiyama su ne in jahannama. Wannan hadisi ne ingantacce, Muslim ya fitar da shi. Haka Abu Hurairah, Allah kara mashi yarda, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yab'athu Allahu azza wa jalla qauman min quburihim. Allah subhanahu wataala zai tayar da wasu daga cikin kaburrukan su, takhruju an-nara min butunihim ta'juju afwahahum nara. Faqila man hum ya Rasulullah? Sai yake cewa alam tara anna Allah ta'ala yaqul innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wasu za a tayar da su da kabarinsu, wuta tana hutowa daga cikin cikinsu, bi ma'ana tana huruwa a cikinsu, kuma tana hutowa kamar suna furzo ta daga bakinsu. A cikinsu wuta, bakinsu kuma yana fitar da ita. Sai sahabbai suke tambaya, su waye wa'annan? Sai manzo sallallahu alaihi ya karanta musu wannan aya, ya ce ba ku ji ba abin da Allah ya faɗa? Yace masu cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, cewa wutar jahannama ta suke ci balbal a cikin cikin su. Wallahi sai mun kiyaye. Idan akwai wanda zai yi, gara kai ka sallama. In akwai yanda za ku yi aka ba ku dukiya ta marayu, ku nemi wani kwant wanda ba a ringa ƙara da dukiyar ba a ciki, ku nasa kuɗin, ko kuma ku saya musu wani abu mai amfani. Amma ka zo ka riƙe ta, Allah ya taimake kana da rihin asiri, ka je ka taba dukiyarsu lokacin ba su yayi ba kada kuma lokacin ka yayi, to ka cuta, ka cuta balbal. Haka ake ba da labarin wani aka ba shi dukiyar marayu, da aka ba shi ita bai da ko dala, aka ba shi ita, ya ringa juya wannan dukiya sai da dukiyar shi ta taru. Sun girma, aka ce musu dukiya ku ce a hannun shi. Suka ce baba, a ba mu dukiyarmu. Ya ce na biya muku lakwal, na ba ku abinci, dukiyar ku ta ƙare. Wai shi menene a farsafar shi? Kuɗin da aka ba shi misali miliyan 1 ne, dala guda a cikin kuɗin da yake juyawa in ya sa musu sai rubuta, sai rubuta, sai rubuta, da in sun ci miliyan 1 shi kenan bakin kuɗin su ya kare. Yanzu duk ribar da ya samu da wannan duke ba ta su bace. Ka duba zalunci. Suka yi suka yi da shi, ce wallahi dukiya babu. Aka kashi gaban alkali, ya ce wallahi babu. Aka ce a kiyama za ka ba mu, ya ce yawwara mu gama a can. Wallahi zai sha mamaki, zai sha mamaki. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kula da marayi, ya ce ana wa kafilul yatim, sai ishara da hannun shi haka, ana wa kafilul yatim, ya ce ka hatayin fil janna, a gidan aljanna. Ya ce ni da wanda yake kula da marayi kamar haka muke da shi, kamar wannan ya tsace da wannan. Hadisi ya inganta, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai na zo zan shiga gidan aljanna. Ai mun sani manzan rahama shi zai fara shiga gidan aljanna ko? Shine farko. Ya zo zai shiga gidan aljanna, sai ya ji motsin wani yana gudu yana nema shi ma ya shiga. Sai ya juya sai ga wata mata, ce kewa? Ta ce ai ni ma aljanna zan shiga. Duk ga mutane nan a baya, amma ke kuma ki so wani aiki kika aikata kika samu wannan matsayi? Ta ce mijina ya rasu ya bar ni da yara marayu, na kula da su, na kula da cinsu da shansu da rayuwarsu da tarbiyyarsu, har suka zama mutane, suka zama mutane na gari. Wannan shine sakamakon da Allah subhanahu wataala ya muni, mu shiga aljanna tare da kai ya Rasulullah. Ka duba irin darajar da ake samu ga kulawa ga marayu. Ya zo a wata kissa, wani bawan Allah yana da hali sai rasu. Yanzu wannan mata aka barta da marayu, ana barinta da su, dukiya ta kare kawai, jarabta ta zo, dukiya ta kare. Yanzu dukiya ta kare, sai take jin yaunin zama a garin, sai ta nema ta bar gari.
Ta kwashi yara suka kama hanya, sun tafi wani gari, sai suka rasa inda za su zamna. Suka samu wani masallaci, ta ajiye su a nan. Ta ce za ta je ta nemo abin da za ta ba su ci. Tana huta sai ta samu wasu mutane suna zamne da wani babban mutum a cikinsu. Sai ta zo ta ce musu ita ga halin take ciki, il balaguro ce, tana tare da marayu, ga su a wuri kaza, ta zo ne ta nema a taimaka mata domin ta je ta kula da su kuma su ƙara su tahe su. Sai babban nasu da ya buɗe baki sai ce mata, miye shaidarki akan cewa kekin nan an bar miki marayu, mijinki ya mutu, cewa kekin nan armala ce, bi ma'ana wadda mijinta ya mutu? Ta ce babu wata shaida, shaida ita ce ni ba kowa ce, ko mu je ka ga yaran. Ya ce in dai babu wata shaida kawai ki tahiye ki, ko ba za mu taimaka miki ba. Ta kama hanya ta tayi, tana taya ta iske wasu mutane kuma suna tare, su ko mutanen ba musulmi ba ne ba. A nan babban su da ta waɗi cewa ga matsalar ta, ya ce mata mu je in ga yaran. Yana zuwa da ya gansu kawai ya ce mata su zo. Ya kasu gida, ya ba su abinci, ya ba su wurin zama, ya ce su zamna su huta. Shikenan, qaddar Allah, sai kowa ya kwanta barci, sai kowa ya mafarki. Shi wannan na farko mafarkin da ya an tashi kiyama. Kun san wani lokaci ai muna irin wannan mafarkin, mu yi wani kushmar haka, mafarki na abin tsoro, ka zabura ka kasa koma barci, ka dan tsoro ya kama ka. To irin wannan ya faru da shi. Sai ga gashi an tashi kiyama, ga wani gida nan na lu'ulu'u, birjin ma diamond ne. Ya zabura zai ta, aka ce na za ka mala? Ya ce gidan wannan zan je in shiga. Ya ce ka san ko gidan waye? Ya ce ai gida ne na mummune musulmai ko? Ai ya ce eh. Ya ce kai fa? Ya ce ai ni ma musulmi ne, mummuni ne. Sai suka tambaye shi, miye shaidar ka akan cewa kai musulmi ne? Ai ka san dai a kiyama ba zai musu kalmar shahada ba ko? A kiyama an ana musulunta, fir'auna ya shiga wuta? Akwai wanda zai shiga wuta? Kowa ba ya ce ba ashhadu an la ilaha illa shikenan magana ta kare. To babu wannan magana a duniya da kace kai musulmi ne. Yanzu ka zo mu nan, me shaidar kai musulmi ne? Yana ana mai wannan tambaye zabare ta shi, sai tana irin tambayar da ya ma wannan mata ce. Sai zabara da sahi, sai iske wannan mutumin, ya ce me na zo in roƙe ka wata alhurma da Allah ka taimake ni ka bani wannan mata da ka ɗauke wannan ka riƙe ta a wurinka mai marayu. Sai ce haba malam, me yasa zan baka ita? Sai ce kai dai ka bani. Ya ce wallahi ba zan baka ba. Ya ce zan baka dinare 1000 ka bani ita. Ya ce wallahi ba zan baka ba, ko duniyar nan zan gama ka bani ba zan baka ba. Ya ringa mai kuka ya bashi. Ya ce wallahi ba zai bashi. Ya ce me yasa baka bani ba? Ya ce in mulki ne kai irin wanda na yi shi ne kawo ka, to ka sani ni ma na irin shi. Ni da na yi da an gwada mini gida na lu'ulu'u, na zabar zan shiga, sai aka ce mini ina za ka? Yi ce wancan gidan zan shiga. Ya ce kasan gidan wa? Ya ce gida ne na musulmai. Sai ce kai musulmi ne? Sai ce a'a. Sai aka ce mishi to daga ka musulunta gidanka ne nan, wannan macen da take gidanka ita ta ma sanadin ka gama da idanka wannan gidan, musulunta ka kawai ake buƙata. Yana zabura ta taro ta ce zo, wani addini ke ce musulunci? Ya ce to ba na musulunci. Ta ba shi musuluncin a nan, ta koya mai kalmar shahada, ta gaya mai abubuwa na musulunci, kawai kai tsaye musulunta. Ya ce ni da kake gani na a nan musulmi ne ni, iyalai na duka musulmai ne, jira muke kawai mu mutu mu je mu shiga wannan gida. Ya ce kai da kake neman shaida akan cewa mareniya ce tana da marayu a hannunta, kaje ka ci gaba da neman shaida. Wannan me yake nuna mana? Kamar dan wa'azi ne a cikin kissan na cewa ne idan ka samu dama ka yi taimako, ka yi taimako, kada ka waiwaya akan ko ƙarya ce ko gaskiya ce. Babu laifi in da dama ka yi bincike, ka yi bincike, amma ya kasance wannan ya hana ka saboda wani ya yi ƙarya ya hana ka yi taimako, ka yarda da wannan abu. Kawai in ka samu dama ka taimaka, ka taimaka, kuma ba sai ka gaya ma kowa ba. Ya kasance sirri ne tsakaninka da Ubangijinka. Kowa ya kasance na da wani sirri tsakanin shi da ubangijin shi. In ta yi zahi, wannan sirrin da gare ka tsakaninka da Ubangijinka, wallahi shi zai hudda ka. Ka riƙe wani sirri daga kai sai Allah, ba wanda ya sani. Sallah ce kake yi, Azumi ne kake yi, sadaka ce kake yi, wasu marayu ne kake kulawa, sirri ne tsakaninka da Ubangijinka, ba wanda ya sani. A cikin magabata akwai wanda ya shekara 20 yana azumi, mata ce ba taɓa sani ba, mata ce taɓa sani bai na azumi. Sai wata rana ta lura in ta ajiye abincin rana tana isko shi da dare. A lokacin nan ta samu akizar, ashe duk tsawon shekarun nan da muka yi da shi, ashe a kora ne kun da yake azumi ba wanda ya sani. Kai akwai wanda in karatun Qur'ani yake daga yajin mutsun wani rihe yake sai ya da shari. Me yasa? Yace kawai saboda ni tsakanina da Ubangiji na kaɗai nake so Allah ya san na wannan aiki. To mu kasance muna da wani sirri tsakaninmu da Ubangijinmu na ibada, insha Allah ta'ala za mu yi albarka a rayuwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, yake cewa duk wanda, hadisi na Anas bin Malik, yake cewa duk wanda ya ɗauki yaunin marayi ya gama shi cikin iyallan shi, ya ɗauki yaunin shi, ya ce wannan aikin da ya aikata shi zai zame mishi makariya tsakanin shi da gidan wuta. Idan kana so ka samu makariya, katanga tsakaninka da wutar jahannama, ka samu wani maraya ka ɗauki yaunin shi, kada ka taɓa nuna mai bambanci tsakanin shi da ɗiyanka. Kawai ɗanka ne, duk abu na kulawa ka mishi. Kuma hakan ba zai hana ba in ta kama ka ba shi tarbiyya ta ka zane shi, ka zane shi, wannan duka musulunci bai hana ba. Idan kana tare da marayi ka ce tashi ya sallah, ya ki tashi ya sallah, ɗiyanka kuma in ka ce ka tashi sallah ba su ba, kana zane su, shi ka ce a marayi ne, a bana buge shi ba, a'a, a nan haƙƙi ne, dole ne ka ladabtar da shi saboda ya tashi sallah. Ya yi zagi a gabanka, in ɗiyanka suka yi zagi kashi kake ba su, ba shi kashi shi ma tarbiyya ce kake a lokacin. Kada ka ce marayi ne kai kuka kaza kaza, a in kai wannan ne Allah subhanahu wataala zai ga aikin alherin da kai kuma zai ɗauka darajarka. Rashin yin wannan shi zai sa ma Allah kama ka. Kada ka bar shi lalace. Haka ake tahiya da su har lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddari suka mallaki hankalin kansu. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk gidan da, na'am, hadisi na Abu Huraira yake cewa khairu baitun fil muslimina baitun fihi yatim. Mafi alkhairin gida na musulmi shine gidan da aka samu akwai maraya a cikin shi. Mafi sharrin gida na musulmi hallo kuma ya ce shine gidan da ake cutar da maraya a ciki. Mafi sharrin gida shine gidan da ake cutar da marayi. Mafi alkhairin gida, gidan da ake kulawa da marayi. Kenan kaga idan akwai marayi a gidanka, wallahi kai taka tsantsan, ka ba shi tarbiyya, ka kula da shi, kada ka taba nuna masa bambanci. Wannan yana zauwa wajen mata wani lokaci a bikiyar zamanta za ta mutu ta barta da ɗiyanta, ta ringa azabtar da ɗiyar wannan wadda ta mutu saboda wai ba ɗiyanta ba ne ba, ta ringa zalunta su, ta ringa bambanta su wajen abinci, wajen kwanci, wajen kulawa da su. Wallahi wannan aikin da take yi aiki ne tana mutuwa gidan jahannama za ta. Wallahi sai an kiyaye mata saboda kishi na banza da wuhi. Kin yi kishi da uwarsu da ranta, yanzu kuma ta mutu, kuma ki ci gaba da yin kishi da ɗiyanta, ki ringa azabtar da su suna marayu. Wani irin zalunci ne wannan? Wani rashin tunani ne wannan? Wannan yana kaiwa har wata rana ka ga mijin ya zuci ya sun rabu da wannan mata saboda takura ma wannan marayu take. A yi ta jan hankalinta, a yi ta jan hankalinta kiya, ita kawai ba ɗiyanta ba ne ba ta kula da su. To ta sani cewa in ta kula da su ta yi abin da zai jawo alkhairi babba a cikin wannan gida. Nawa ke da kwai marayu wa'anda basir, wanda 'yan gidan basiri su marayu suka yi da su, kuma suka ɗauki gidan an shar shi baki ɗaya, so kula da kowa, suka jiya ma kowa daɗi. Nawa ke da kowa wanda daga baya suka gina ma wa'anda suka ɗauke yaunin su gida, suka kai su Makka, suka musu da alkhairin da suke buƙata, suka kula da sauran yara na gida, kuma alhali su kin marayu ne, ma'aihon sun mutu. Kenan mu ajiye hankalinmu, kowa ɗana kowa ne. Kai ma kana iya mutuwa kawar marayu, kuma baka san ba wa zai riƙe su. Kenan kama kanka wannan tunanin, mutuwa tana wuyan kowa, kai ma a yanzu kana iya mutuwa, kuma ɗiyanka sun zama marayu, kuma zaka buƙaci wani ya ɗauke su.
Yanda baka so amma ɗanka idan wani ya ɗauke shi, to kakka ma ɗan wani, sai ka zamna lahiya a cikin kabarinka, rayuwarka kuma ta yi albarka duniya da lahira. A wani hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam wani ya kawo ƙara ƙarami cewa yana fama da kunci a zuciyar shi. Anna rajulan shaka ila nabi sallallahu alaihi wasallam qaswata qalbihi, zuciyar shi yake cewa ta yi tauri kuma zuciyar ta kekeshe. Ya kawo irin wannan ya ce ya rasulullah, a bani wani abu wanda zai sa zuciyata ta yi sauƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mi idza aratta an talina qalbak kama au kama qala, ya ce fa at'im al miskin wamsah ra's al mitin. Yace idan kana so zuciyarka ta yi sauƙi, ka ji ta lahiya lau, ka ji ta mai tafshi, ka ji ta mai tausayi, ya ce to ka samu wani miskini ka ciyar da shi, ka samu wani marayi ka shaho kan shi, bi ma'ana ka kula da shi, ka shahe mai hawayen shi. Wannan zai jayo maka zuciyarka ta yi kyau, zuciya ta kasance zuciya mai taushi. A wani hadisi kuma manzo Allah sallallahu yake cewa duk wanda ya shahi kan marayi ba don wani abu saboda Allah, saboda tausaya mishi, wannan abin da kai duk gashin da hannunka ya taba, Allah zai rubuta maka adadin lada na yawan wannan gashin na kan yaran nan. Ka duba wani tarin lada ana duk mu rasa marayu a kusa da mu. A yau ko gobe idan mun gan shi mu shahi kan shi, Allah zai ba mu lada adadin gashin da yake kan shi. In jiwa in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Marayi kulawa da shi yana gadar ma da mutum kankarewa ta zunubai. Manzan sallallahu alaihi wasallam yake cewa man damma yatima min bayni muslimin ila ta'amihi wa sharabihi hatta yughnihi Allahu azza wa jal, ya ce gufirat lahu zunubuhu albatta illa an ya'mala amalan la yughfar. Manzon sallallahu yake cewa duk wanda ya ɗauko marayi ya gama shi a cikin abincin shi da abincin abin shan shi ya kula da shi, Allah subhanahu wataala zai yahe mai dukkanin zunuban shi, sai dai in ya aikata zunubin da ba a gafara, shine shirka. Shirka kadai aka hudda, amma duk zunubin da ka aikata a duniya, Allah subhanahu wataala idan kana kulawa da marayi, wallahi Allah zai gafarta maka wannan zunubin naka. Allah subhanahu wataala zai yarda da kai gobe kiyama, kuma Allah zai kama kusanci. Manzon sallallahu yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskin, ya ce kal Mujahid fi sabilillah. Abinda zai gadar ma da wani babban lada shine wanda zai ringa kulawa da me ake cewa, misali bazawarar da aka barta da yara marayu, ka ringa musu ihsani saboda ta kula da su. Wanda yake irin wannan, manzo Allah sallallahu yake cewa kal Mujahid fi sabilillah, kamar mai jihadi saboda Allah ne. Yace kai awil qa'imul layl as-sa'imun nahar, mai qiyamul layli kuma hallo mai azumi da rana. Allah subhanahu wataala zai baka ladan mai yin jihadi da mai yin qiyamul layli da mai yin azumi da rana, duk wanda yake kulawa da marayi. Wallahi albarka ce ba alkarama ba. Mu yi ƙoƙari mu daure mu samu wannan babban lada, mu yi guziri da shi, mu te kiyama da shi. Duk ladan da muke ji ana zanawa a nan duniya ne ake neman shi. Idan an mutu shi kenan. Idan muka samu daman mu ɗauki yaunin wani marayi mu kula da shi, wallahi mi kada mu ji wani tunanin ko wahala ko tunanin a'a, mu kula mu gwada, insha Allah ta'ala Allah zai taimake mu kuma Allah ba mu ladan abin. Mu kuma cikin littafin mala ya ce wa qala Siddi rahimahullahu ta'ala, ya ce yuhsharu akilu malal yatimi zulman yawmal qiyama wa lahabun nari yakhruju min fihi wa min masami'ihi wa anfihi wa ainihi kullu man ra'ahu ya'rifuhu annahu akilu malal yatim. Yake cewa mai cin dukiyar marayu ko wani marayi, ya ce za a tayar da shi ranar tashin kiyama, ya ce wa lahabun nari yakhruju min fihi, halshi na wuta yana hutowa daga bakin shi, wa min masami'ihi yana hutowa daga kunnen shi, wa anfihi yana hutowa daga hancin shi, wa ainihi yana hutowa daga idan shi. Yace kullu man ra'ahu ya'rifuhu annahu akilu malal yatim, duk wanda ya gan shi ya san cewa wannan wanda ya ci dukiyar marayu ne a duniya. Duk mai cin wanda ya ci dukiyar marayu ya mutu da wannan dukiya a wuyan shi, haka zai tashi gobe kiyama. Qala ulama, malamai suke cewa fa kullu waliyyun li yatimin idza kana faqiran, ya ce dukkan wani wanda Ya kasance waliyi ne na wani yatim, na wani marayi, ya ce idza kana faqiran, idan ya kasance matalauci ne, bi ma'ana talaka ne, fa akala min malihi bil ma'ruf, ya ci wannan dukiya da kyautatawa, bi qadari qiyamihi alaihi fi masalihi, gwalgwadan yanda yake tahiyar da kulawa da shi, wa tanmiyati malihi, da kuma ci gaban dukiyar shi, ya ce fala ba sa alai, wannan babu komai akan shi. Duk wanda ya kula da marayi, ya kula da dukiyar marayi gwalgwadon buƙata ba tare da almuzaranci ba, ya ce to wannan babu komi akan shi. Yace wa ma zada alal ma'rufi, ya ce fasuhat haramun li qaulillahi ta'ala, ya ce duk wanda kuma ya ƙara akan wannan kyautatawa, bi ma'ana ya almuzaranci da wannan dukiya, ya ce to wannan magana Allah subhanahu wata'ala ta tabbata akan shi cewa wuta ce ke ci. Tunda Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Yace wanda ya kasance mawadaci ne, ya ce to ya kame kan ma ya taba musu kayan su. Yace amma idan ya kasance talaka ne, falyakul bil ma'ruf, to ya ci wannan dukiya da kyautatawa. Yace wa fil akli bil ma'ruf arba'atu aqwal, wajen cin dukiyar marayi da kyautatawa ya ce akwai maganganu guda huɗu. Ahaduha, ya ce na farko, annahu al-akhdhu ala wajhi al-qird, ya ce ka ɗauki dukiyar ta hanyar ramce, an baka dukiyarsu, wata buƙata ta taso maka ko zaka yi wani kasuwanci sai ka ramta a ciki, to ka kashe duka sa cewa na ramci dukiyar wa'annan yaran zan yi kaza da ita zuwa lokaci kaza zan mayar. Na biyu, al'aqlu bi qadari al-haja min ghairi israf, ya kasance ka ci wannan dukiya gwalgwadon buƙata ba tare da almuzaranci ba. Wa thalis, na uku, annahu akhdhun bi qadari idza amila al-yatimi amalan, ya kasance ka ci ne gwalgwadon aikin da kama wannan dukiya ta marayi. An baka dukiya, kai kake aiki a cikinta, kai kake balaguro, kake zuwa kake zawwa, ka je ka siyo, ka zo ka saida, kai kaza, to ya kasance ka ɗauki wani abu a ciki ka amfani da shi gwalgwadon cewa kamar biyan ka ne ka ɗauka, wannan shi ma babu laifi a ciki, matuƙar ba za ka lalata musu dukiya ba. Ya ce na huɗu, annahu al-akhdhu inda darura, ya kasance ka ɗauka ta hanyar darura, fa in aisara qadahu, idan kuma ka samu dama to ka maida musu kayan su, wa in lam yusir fa huwa fi hilm, idan ko baka samu wannan dama to halaka ne ka ci. Menene inda darura? Wata rashin lahiya ta kama ka, ga dukiyar marayu a hannunka, dukiyar gata nan a gabanka, dukiya ce da yawa wadda ba ƙarar da ita kai ba, idan kai amfani da ita wajen samun lahiya da niyyar cewa idan na samu zan mayar, sai kai amfani da ita kuma da kyautatawa, sai kasance baka samu dama kai ka maida ba, to ko da a ce ka mutu da wannan, to wannan babu komai a kanka. Amma ya kasance ka sani tsakaninka da Allah ga niyyar da take a zuciyarka lokacin da ka ɗauka, kuma kana da niyyar cewa za ka mayar. Wa fil Bukhari, a cikin Bukhari manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana wa kafilul yatim fil janna hakaza, wa ashara bis sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da mai kulawa da marayi a gidan aljanna ya ce kamar haka muke, sai ishara da wannan da wannan, sai kuma ya raba hannun shi eh haka kenan, da ni da mai kula da marayi inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan babban yatsa ce da wannan karamai, kusa da kusa muke. Allah ba mu ikon yin wannan aiki mai dimbin lada. Wa fi sahih Muslim, a cikin sahih Muslim kuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce kafilul yatim lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Yace wanda yake kulawa da marayi nashi ko na wani shi, ya ce ni da shi a gidan aljanna ya ce kamar haka, yayi ishara da sababa. Kenan kaga hadisin ya zo a Bukhari, hadisin kuma ya zo a Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce. Kana kulawa da maraya a gobe kiyama kai da annabi hakoki. Kasan yana daga cikin mafi girman daɗin gidan aljanna. Kamar yadda aka tambaye wani cikin magabata, aka tambaye shi wai menene daɗin aljanna, kamar ka ba mu sifa, ka siffanta min gidan aljanna, dami dami ke da kawai a ciki. Sai rasa me zai ce musu, yau ina zai kama, daga ina zai fara. Ya tuno wannan, ya tuno wannan, kawai can da aka jima dai shiru sai ce fiha rasulullah. Ƙarshen daɗi ya ce kai a gidan aljanna annabi ke da kuɗi. Wanda kai to kafirul yatim kullum ido huɗu za su ringa yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kusa da kusa kuke sallallahu alaihi wasallam. Tunda mafi girman daɗi shine ganin Allah subhanahu wataala da kuma samun yardar shi, mafi girman daɗi a gidan aljanna. To.
To daga cikinsu mafi girman masu daɗi shine kasance kullum kana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mu lahiya. Yace kafalatul yatim hiya alqiyam bi umurihi. Yace kulawa da marayi shine qiyam bi umurihi, ka ringa tashi wajen kulawa da al'amuran shi, wasa'i fi masalihi, da kulawa akan duk abin da ya kasance na rayuwar shi ne, min ta'amihi wa kiswatihi, ya kasance kana kulawa da ciyarwar shi, kana kulawa da tufar shi, wa tanmiyati malihi, duke take hannunka tashi kai ƙoƙarin kulawa da ita wajen ta ci gaba, in kana lahu mal, idan ya kasance yana da wannan dukiya, wa in kana la mala lahu, idan kuma ba shi da dukiya komi, ya ce an fika alaihi, ka miƙar suna, ka ciyar da shi, ka kyautata mishi, ka bazzala mishi dukiyarka, wa kasahu, ka tufatar da shi. Yace ibtigha a wajhi Allah ta'ala, domin neman yarda da Allah subhanahu ta'ala. Yace wa qawlu fil hadith, ya ce a wani hadisi yake cewa lahu aw li ghairihi, ay sawa'un kana al yatim qaraba aw ajnabiyyan minhu, ya kasance wannan marayan na kusa da kai ne, bi ma'ana dan wani wanka ne ko dan kananka ko dan uwa dai irin wannan, aw li ghairihi, ko kuma wani ne daban wanda baka ma buku da alaka ta jini tsakaninka da iyayen shi, sai ka ɗauke wani shi wajen kulawa da shi. Yace kowanne kai wannan abu a kan shi na kulawa da shi, to Allah subhanahu wataala zai baka wannan lada. Yace fal qaraba mithlu an yakfulahu jaddahu aw akhuhu aw ummuhu aw ammuhu aw zawju ummuhu aw khalahu aw ghairihi min aqaribihi. Yace abin da ake ni da makusanci shine kasance wani kaka ya ɗauke wani wannan marayi, jikan ka ne, baban shi ya rasu, sai ka ɗauke shi, ka ɗauke shi an sharji in ka kula da shi. Mafi yawa kakanni suna samun wannan fadala, suna samun wannan daraja. Kakanni idan ɗansu ya rasu suna ɗaukan ɗiyan su kawo su gida, ya kasance kulawar da suke musu har ma ta kulawar da suka ma ɗansu na cikinsu. Kaga wannan fadala ce ba karama ba suka samu ta kulawa da wannan marayi. Yace ko ɗan uwa, ya kasance ɗan ɗan uwanka ne ya rasu, ko ma'aihiya, ya kasance yaro ne ya baban shi ya rasu, uwa ta ɗauki yaunin kulawa da shi, au ammu, ko wani tanton, ko au zauji ummuhu, ko mijin ma'aihiyar yaron. Mace ce an barta da marayu, sai ka aure ta, ka ci gaban kulawa da ita da ɗiyan nata wannan marayun, to ka shiga ciki. Au khalahu, ko kuma dan uwa na wajen uwa duka. Yace au ghairuhu min aqaribihi, ko kuma wani daga cikin makusanta. To duk wanda ya ɗauki wani maraya daga cikin wannan, to yana cikin wannan lada. Yace wal ajnabi man laysa bainahu wa bainahu qaraba, shi kuma ajnabi shine wanda babu wata alaka ta jini tsakaninka da mahaifin shi. Wannan dai malam ya gaya mana kenan abin da ya yi dacewa a gare mu, ɗan uwanmu suna mutuwa, kada mu bar yaran su ta gayyara, mu yi ƙoƙarin ɗaukan yauninsu, mu yi ƙoƙarin kulawa da su. Wannan albarka ce, wannan gida kuma albarka za ta sauka a gida. Manzon sallam ya gaya mana a hadisi shine mafi alkhairin gida shine gidan da ke da kai maraya kuma ana kulawa da shi ba zalunta shi. Mafi sharrin gida shine gidan da ake zaluntar maraya ana cutar da shi. Yace wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa man damma yatiman min almuslimin ila ta'amihi wa sharabihi hatta yughnihi Allah ta'ala awjaba Allah lahu aljanna illa an ya'mala dhanban la yughfar. Hadisin da muka karanta a baya, manzo sallallahu alaihi yake cewa wanda ya ɗauki marayi ya gama shi daga cikin musulmi, ya gama shi da iyalan shi wajen abincin shi, wajen abin shan shi, har sai da Allah ya wadatar da wannan yaron, bi ma'ana ya kai matakin balaga Allah ya wadatar da shi, to Allah subhanahu wataala ya wajabta mai gidan aljanna, sai dai in ya aikata wani laifi wanda ba a gafara zanuban shi, ba a gafarta shi ne shirka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi yake cewa man masaha ra'sa yatimin, wanda ya shahi kan marayi, la yansahu illa lillah, bai shahi kan shi ba dan saboda Allah, ya ce kana lahu bi kulli sha'ratin marrat alaiha yadahu hasana, ya ce duk gashin da hannunka ya taba to Allah subhanahu wataala zai baka ladan wannan gashi. Yace wa man ahsana ila yatimin aw yatima indahu kuntu ana wa huwa hakaza fil janna. Manzo sallallahu alaihi cewa wanda ya kula kuma da marayi ko mareniya, ya ce to ni da shi a gidan aljanna haka muke. Kaga hadisai sun bambanta, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa a hadisai daban-daban cewa duk wanda ya kula da marayi shi da manzo sallallahu alaihi wasallam makwabta ne. Duk mai san maƙwabtaka da manzo sallallahu alaihi wasallam to yayi wannan. Yace wa qala rajulun li Abi Darda, wani yake ce ma Abi Darda, ausini bi wasiyya, kaman wasiyya da wata Kamar wasiya da wata wasiya. Yace qala, sai ki ce min irham al-yatim, yace ka ji tausayin marayi. Wasiyar da ya mishi kenan, yace kai ƙoƙari ka ji tausayin marayi. Yace wa adinhu minka, ka kusanto da shi tare da kai, wa ta'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga abincinka. Yace fa in, yace saboda sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa atahu rajulun yashtaki qaswata qalbihi, wani yazo yana kukan cewa zuciyar shi ta kekeshe. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu yake ce mishi idza in aratta an yalina qalbaka, yace idan kana so zuciyarka ta yi tafshi, yace fadni al-yatim minka wamsah ra'sahu, yace to kusanto da maraye kusanka kuma ka shahi kanshi, wa ta'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga abincinka, fa inna zalika yalinu qalbak wa taqdiru ala hajatika, wannan zai sa zuciyarka ta yi tafshi kuma Allah subhanahu wataala zai biya ma bukatunka. Duk bukatun da muke da ƴan uwa, mu yi tawassuli da wannan aiki. Kan mu ce za mu gwada, wallahi mi za mu samu cin nasara, za mu samu cin nasara, za mu yi albarka, gida zai yi albarka, dukiya za ta yi albarka, rayuwa za ta yi albarka, za ga al'amuranka kawai an buga an barka ne, ba don komi ba saboda wannan aikin da kai ka yi shi saboda Allah. Na ɗauki wannan yaron zan gama shi da ɗiyana saboda Allah. Kakkai dan a ringa cewa ai ka kula da bayan wani, a'a, kawai ka yi saboda Allah, ka yi saboda wa'annan maganganun na hadisai wanda muka karanta ingantattu. Kuma ka kiyaye musguna ma marayi, ka kiyaye cutar da shi. Idan an ɗora ma dukiyar shi, ka yi ƙoƙarin kiyayewa. An baka dukiyar shi, to ka sa cikin kasuwancin da insha Allah ba za su lalace ba. Gida ne ka saya mishi, me yake da suna kare ne saya mishi, abin da kake da yaƙinin cewa insha Allah ta'ala ba za a haɗa ba. Amma ka sayi mota, ka sayi waye, ka shiga gyaran gida, duka wannan aiki ne na banza da za ka yi da duke su, wanda kuma ba zai gadar ma da alkhairi ba. Ai mun ji labarin wani a cikin Suratul Kahfi, shi da ya rasa ma yanda zai ya ga ya kusa rasuwa, babu wanda zai ba duke a ajiye ta, sai ba Allah ajiye duke, sai je ya rami ya sa dukiya a ciki, kuma sai ya katanga. Fantalaka hatta iza ataya ahla qaryatin istatama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Qala hadha firaqu bayni wa baynik sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Amma as-safinatu فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكانت لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Allah yake cewa ya ba da labarin Khidir da shi da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ba wanda ya shi ilimi, aka ce a je ka wuri kaza, in kaga wani ka bi shi za ka ɗauki ilimi a wurin shi. Ilimin ba wai zaman da shi aka sa littafi ba a karanta, a kawai ilimin wani aiki ne ake aikatawa. In ka yi ladabi kawai za ka san me yasa aka yi. Kawai suka shiga bato, suna cikin tahiya a cikin bato, kawai sai kama baton ya dinga karya nan, ya karya nan, ya tilla nan. Ya ce to wannan ai da kake yi mato wannan marayu sai mu dirmiya cikin ruwan baki ɗaya. Ya ce ba na gaya maka ba duk abin da gani kaka tambaye. Ya ce to na yi shiru. Suna tahiya sai ga wani yaro iya wasa cikin yara, kawai kai da ya ɗauki yaron ya yanka. Ya ce to kawai kama yaro miya maka, ka kama ɗan mutane ka yanka. Sai ce ba na gaya maka ba kaka tambaye ni. Ya ce to Allah baka haƙuri muje. Suna tahiya kawai suka zo wani gari, ɗan garin suka yi banza da su, suka nema a ba su guri su zamna, a ba su abinci, aka ƙyale su. Suka rabu da 'yan garin suna yawo cikin gari, sai suka ga wata katanga.
Ga ta nan zata faɗi. Kawai Khidir heje ya nemo laka, ya nemo ma'aikata, aka zo aka buge katanga, aka gyara, aka kwaɓa laka, kawai aka tsaye da katanga. Dan Musa ya ce ikon Allah, mun zo a bato ka karya, ka kama yaro ka kashi, kuma ka ce ka a tambaye ka, kuma yanzu mu zo gari a hana mu abinci, kuma ka zo ka tada musu katanga. Sai Annabi Musa ya ce mai to ka je su baka ladan aikin da ka musu ko. Sai gane cewa wai dubara ce yake mi dan ke ce ya tambaye shi, amma so ne yake san wa ya sa shi, wa ya sa ka tada katanga. Sai ce ba na ce kaka tambaye ni ba. Yace to daga mun rabu, amma zan gaya maka me yasa ne. Yace wannan batan abin da yasa ka gana kakkarya shi, a gabanmu akwai wani sarki, shi idan aka zo kusan garin shi da bato mai kyau amsha yake, amma in ya ga yana da aibu sha muku lahiya yake. Shi yasa dan a bar ma marayu kayan su, eh miskine kayan su, shi yasa na mai aibin dan daga ya ga batan ya ce ku tahiya ku. Yace shi kuma wannan yaron daga na kashe, uwayen shi musulmai ne, mummunai ne, shi kuma yaron irin soyayyar da suke mishi yana iya kaiwa su hallaka su uwayen. To Allah subhanahu wataala ya sanar da ni cewa in aka bar shi ya rayu a gaba shi zai sa uwayen su shiga wuta, to da shiga wuta su duka gara shi yaron ya koma ga Allah tun yana ƙarami. Kaga wannan aiki ne na wahayi. Yanzu kaga dan mutane ka kama ka buga ma bare ka kashe, kaga biya yiwu ba. Shi yasa malamai suka ce ai annabi ne tunda wahayi ne ake mishi. Yace kuma wannan katanga da kaga zata faɗi na tada ta, ya ce wannan katangai a wani bawan Allah zai ya zo mutuwa, sai ya zo ya rami ya binne dukiyar ɗiyan shi marayu, sai katanga a saman dukiya. Ya ce ya Allah, na bar wannan dukiya amana, idan ɗiyana sun taso Allah ka kaddari yadda za su fahimci cewa dukiyarsu ce, ka bayyana musu ita. Ya ce to lokacin mutowar dukiya bai yi ba, kuma katangar tana nema ta faɗi, in ta faɗi takan yi dukiyar ta bayyana, wasu su zo su wawushe musu dukiya. Shine ni kuma hina ta da katangar na ƙara tsayar da ita don saboda hatta kai lokacin da yaran za su tashi su amfani da dukiyarsu. Sai malamai suka ce iya daga cikin abin da zai gadar ma da mutum zaman lahiya ko da a ce ya mutu a cikin zuriyar shi, ya kasance ya riƙe tsoron Allah. Kaga wannan bawan Allah, Allah ce wa kana abuhuma saliha, saboda babansu mutumin kirki ne, shi yasa Allah ya tsare mai dukiyar shi da iyalan shi. Kai ma in kana so Allah tsare ma dukiyarka da iyalanka, tun a nan tun kana rayi kai ƙoƙarin kyautatawa, ka zama mutumin kirki, mutumin arziki, mai kiyaye dokokin Allah, to Allah ba zai tozarta ka ba a bayanka. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim, ya ce falyattaqillah. Yace wanda wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqillah. Yace wanda suke tsoro cewa an sun mutu za su bar zuriya, suna tsoron lalace wasu ko shiga wahala, maganin a wannan abin abu ɗaya ne, shine falyattaqillah, su ji tsoron Allah kawai, su tsare dokokin Allah. Wanda yi wannan, Allah subhanahu wataala zai tsare mai iyallan shi, kuma zai tsare dukiyar da ya bari a baya, zai tsare mutuncin shi insha Allah ta'ala. Wannan alkawari na Allah subhanahu wataala. To a ƙarshe kenan abin da za mu fa'idanta a wannan darasi namu na yau shine mu yi ƙoƙarin kulawa da marayu. Kada mu ringa ruɗuwa da cewa sai mu hali zai yi, a'a, mu ma gwalgwadon abin da Allah ba mu muna iya kwatantawa. Da jikka guda sai ka yi abin da Allah subhanahu wataala ya san halinka, ya san halin da kake ciki, sai ka yi abin da zai gadon ma albarkar da za ta janyo ma miliyoyika a rayuwarka. Kuma Allah subhanahu wataala zai amshi addu'o'inka, zai ma albarka a rayuwa, zai ma dukiyarka albarka. Kada ka yarda kana samu Allah ya hore maka ka ringa barin irin wa'annan abubuwa na alkhairi suna huce ka. Kyautata ma fakirai, kyautata ma miskinai, kyautata ma marayu, bakin iyaka kai. Malamai suke cewa iya daga cikin ayyukan da suke da daraja a wajen Allah subhanahu wataala, mutum ya tashi wani aiki kawai gurin shi babba a zuciyar shi so ke taimaka ma wanda ba su da shi. Idan ya samu kuɗi a wannan aikin, kawai guri na bari in taimaka ma wanda ba su da shi idan na samu kuɗi. Allah san zuciyarka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah zuciya yake kallo. Mu ƙoƙarin gyara zuciyarmu a cikin ayyukanmu. Wallahi Allah subhanahu wataala wannan abin in ya kalla ya gani cewa da gaske saboda shi kai, wallahi duk abin da kake nema a wajen Allah zaka samu. Kuma yana daga cikin daɗin yin abu saboda Allah, Shine tawassuli da wannan aikin. Yanzu misali ka zo kai wani aiki, aikin kai da kanka ka san sare baka yi saboda Allah ba, a zuciyarka kayi ne dan ayaba ka, kayi ne saboda a ringa cewa kai mai kaza ne, kai ka san haka saboda shi kai. Shin wannan aikin kana iya zauwa ka daga hannu ka ce ya Allah wannan aikin ina tawassuli da wannan aikin naka bani kaza? Kai ka san ba dan Allah ba, kai tawassulin wannan ba za ka yi ba. Amma a lokacin da kai aiki saboda Allah, wallahi hankalinka a kwance zaka daga hannu ka roki Allah ka ce ya Allah wannan aikin da na yi, ya Allah ka sani saboda kai na yi shi, to ya Allah ina tawassuli da wannan aiki da na yi, ya Allah ka mini kaza ka bani kaza, wallahi Allah zai baka. Kuma wannan ya zai tabbatar mana da haka hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na wasu daga cikin banu Isra'ila, su uku suna cikin balaguro suka shiga cikin wani kogo, suna zaune cikin kogon, iska ta taso, ruwa ya kece, wani dutse ya gangaro ya danne wannan kogon nasu, ba su iya ture wannan dutsen. Aka ce to kowa ya tashi ya addu'a da wani aikin shi da ya tsakanin shi da ubangijin shi, Allah subhanahu wataala zai ba mu mahuta. Na fari ya tashi ya yi addu'a ya ce ya Allah aiki kaza da nai in saboda kai ne, ya Allah ka buɗe mana wannan abu. Na biyu yayi, na uku yi. Na farko ya yi addu'a akan cewa ya yi wani aiki na bajinta. Me aiki na bajinta? Wata mata ta nemi taimakon shi ya taimaka mata, ya ce ba zai taimaka mata ba sai ya fasikanci da ita. Ta kiya, ta dawo ya ce to shi wai na kan bakan shi, ta kiya, da ta dawo sai ta ce to ta yarda ya bata. Sai da ya himma zai je aikata lalatar da ita, sai ta ce mai kaji tsoron Allah. Kuma a lokacin ya ji tsoron Allah ya bari, kuma ya ɗauki dukiyar ya bata. Ya ce ya Allah wannan barin da ne a wannan lokaci, ya Allah in saboda kai na bari, ya Allah ka buɗe mana wannan kowa. Kowa ta ɗan buɗe amma ba su iya huta. Na biyu kuma ya ce ya Allah ma'aikata na ɗauko suka mana aiki, da suka mana aiki na biya kowa kuɗin shi, ɗaya ya ce shi wannan kuɗin ya daina baya so, ya tahiyar shi. Da wannan dukiyar tashi da ya bari a wurina, ni kuma na saya mishi wasu dabbobi na ajiye mishi a cikin dabbobi na. Wannan dukiya ta ringa bunƙasa, awaki suka zama garkuna, me yake da suna raƙumma suka taru, shanu suka taru. Ya ce bayan shekaru wannan mutumin ya dawo, ya ce ka tuna wata ran na maka aiki, ni zuciya na ce ba na so. Ya ce eh na tuna. Ya ce to na dawo ba ni kuɗi na, gari ya zahi. Ya ce me kai ne da gaske? Ya ce eh ni ne. Ya ce to kaga wannan dukiya da kake gani duka taka ce. Gabaki ɗaya kore wannan dukiya bai bar mai ko guda ba, ko ladan kiwo bai bashi ba. Ya ce ya Allah wannan aiki ne na riƙe wannan amana, in saboda kai ne ya Allah ka buɗe mana wannan ƙofa. Ƙofa ta nan buɗe amma ba su iya fita. Na uku ya tashi ya ce ya Allah iyaye na suna cikin hali na yunwa, ba su da abinci. Na huta da iyayena da iyallaina ba su da abinci, na huta na je na nemo abinci, na hana iyallaina, na zo na yi tsaye da abincin wannan, na ce sai iyayena sun tashi na ba su wannan abincin tukun in ba iyallaina, kuma na ji tsoron in tada su kada in bata musu barcinsu, na tsaya har sai da suka tashi na ɗauki wannan abinci na ba su, suka ci wannan abinci sau ƙoshi, tukwana na wuce na kai ma iyallaina. Ya Allah wannan aiki ne in saboda kai ne, ya Allah ka buɗe mana wannan ƙofa. Ƙofa ta buɗe. Wannan hadisin ma kaɗai ya isa ya raddi ga wanda suke cewa wai idan abinci fala guda ita kaɗai ta yi saura, ga matarka tana buƙata, ga ma'ayyaka tana buƙata, wai matarka ce mafi haƙƙi a kai. Wannan magana ce wadda mu babu ta yadda za a miyar da ita. Magana ce wadda babu nassi a kanta, babu aya a kanta, babu hadisi a kanta. Ba yiwuwa a gama iyaye da mata. Wannan magana ma bata taso ba. Babu ta yadda za a yi ma'aihiyarka tana jin yunwa, matarka tana jin yunwa, kawai ko haƙura kai da matarka, ma'aihiya za a ba. Manzo Allah sallallahu alaihi aka tambaye shi wace ce, wane ne haƙƙi a duniya na a kyautata mishi. Manzo sallallahu alaihi ya ce ummuka, ya sake maimaita ya ce ummuka, ya sake maimaita ya ce ummuka, tukwana ya ce abuka. An kama ta haƙƙi ne, dole ne, wajibi ne ka ciyar da ita. Amma in aka zo irin wannan hali, ba magana kana kallon ma'aihiyarka ta mutu a ce da yunwa kuma ka ba wani. Wannan magana ma ba ta so. Magana ce wadda hankali bai ɗaukanta, kuma nassoci sun tabbatar cewa ba haka ba ne. Yanzu kaga wannan hadisin ya tabbatar mana da cewa da ya zo matar shi da iyallan shi da ɗiyan shi duka suna jin yunwa, ya hana su, ya ba ma'aikon shi. Da zaka zo ka dinga ƙara nama mutane irin wannan abin, har ka bar kowa ga wayannan matan da suke nan suke nema suke da sunan wai kare haƙƙin mata, ka bar ƙofa a gare su su ringa cin mutuncin iyayen mutane.
Kai yanzu irin wannan matan na yanzu wanda suke ƙoƙarin su ringa kishi da mata da iyayen mazansu, ka zo ka bullo musu wannan magana su riƙe ta da matsayin hujja, su ce ai nahi mamaka haƙi. Ba ka su ringa cewa za su a addinin musulunci ma nahi uwanka haƙi, ni ce na haƙi akan ma'aikiyarka. Haka za su ringa cewa, su ringa wulaƙanta ma mutane iyaye. A wannan magana ma ta su bai, wallahi kowa ce za ka buɗe da baka iya rihe ta, kuma a zo a saki wannan magana shikenan duk duniya kowa ya gani. A yanzu ma ya aka kwashe bare a kawo wannan magana a ba su ita. A yanzu ma wani rigima ce ake ta yi kullum, kana ji ana shara. Mata in ta ga kana ma ma'aihiyarka wani abu ta ringa ganin cewa ai ka ɗora uwarka a kanta. Yau ba dole ba ɗora ta a kanki. He da ta gyaran ta komi tas kawai kika isko banza kika ɗauka. Eh mana, he da ta kare wahalar duniyar nan kaka tukwana ke kika zo kika ɗauka, ba dole ba ɗora ta a saman kanki. Ki lallaba a zamna lahiya, ki girmama ma'aihiyar shi yanda yake girmama ma'aihuwanki, ki ba su darajar su, ki ba su mutuncin su. Ba sa'anninki ba ne ba, uwayenki ne wannan. Ba sa'anninki ba ne. Ki je ki nemi sa'anninki. Kuma wani lokaci laihin mu ne, mu ne ban ma barin su da aiki, sai su ɓamɓaro ma kansu sabon aiki. Baka bar musu aiki bai su ɓamɓaro ma kan sabon aiki. Me aikin da nake nihi? Ka bar ta ita ɗaya, ta baje ta yi abin ta ga dama, yanzu nema ne take da wa ta yi rigima, sai ta lalubo uwarka ta ce da ita ta yi. Amma idan ka lalubo wata ka ƙara mata, ta samu abin aiki. Ba haka wani ba? Sai su yi ta yi da ita, ta yi su yi ta yi da ita, ringa cewa ai kishiya ta mata kaza, kishiya ta mata kaza, shikenan mamaka ta zamana lahiya. Amma kawai ku zo ku bar ta haka ne ta tsaye, wallahi raruma can za ta yi. Don haka babu ta yanda za a yi ma'aihiya ta yi daidai da wani banda Allah da manzon shi. Allah ce wa qadara rabbuka an la ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidayni ihsana. Da Allah ya ce ku kula, ku yi ibada, ku tsaya, kar kuma Allah shirka, cewa ku kula da iyayenku. Manzon sallam ta yi aljannan mutum tana ƙarƙashin kawai ma'aihiyar shi. An ce tana ƙarƙashin mata ne, mata da wata ita take kai ka gidan wutai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.